Auren katin ƙasa kashi na 30. Yana shiga ya tadda ta as usual tana waya, Kadi na kwance a gefenta, duk ta rame ta ƙanjame. Samun waje ya zauna kafin ya soma tambayar lafiyanta kuwa. Ke, me ya same ki ne kika yi rama sosai haka? Kamar mai cutar AIDS. Bai kai ga ƙarasa ba Hajiya Karima ta tashi ta katse shi. Kai, ka ji neman bala'i? Ƙanwar taka kake nema mata tsiya da masifa? Wani irin AIDS kuma? Shedanu ne suka shige ta suke saka ta ramar nan. Na saka Malam Shitu ya zo ya yi mata ruƙiya, za ta samu sauƙi. Ni kaina bana son wannan ramar tata. Shiru kawai Muhammad ya yi don shi likita ne, ya san abubuwa sosai, daga ido ma zai gane idan mutum na buƙatar taimakon gaggawa. Sai dai ba zai jayayya da uwar tashi ba don tun da ya zo Naija take fushi da shi mai tsanani don ya taimaka wa yaran Badaru. Cikin nutsuwa ya ce, "Mama, zan koma Jordan gobe. Daman na zo na miki sallama ne don zan iya wucewa da sassafe. Sannan akwai yaran nan Haladu direba zai kai su Katsina gobe. Idan har na wuce da asuba na sa shi ya wuce da ƙarfe 10 asibiti ya ɗauko su sai su wuce Katsina." Taɓa baki kawai ta yi. Ta ce, "Allah ya kiyaye hanya. Sai kuma yaushe in ka tafi?" Shiru ya ɗan yi kafin ya ce, "Zan ɗauki kusan wata 5. Amma zan yi ƙoƙari na zo ko kwana 2 ne na yi don na duba yaran nan." Wani irin mugun kallo ta mishi kafin ta ce, "Wallahi Muhammad, ka rufa ma kanka asiri. Ka rabu da ni lafiya. An ji maka sunan ba a kula da su ne da har sai ka dawo? To ban amince ba. Ka tsaya ka yi aikinka da ya kamata." Jinjina kai kawai yayi kafin ya mata sallama ya wuce ɗaki. Yana zuwa ya kwanta don a gajiye yake sosai. Da asuba yana tashi ya ci karo da email, flight ɗin shi awa 1. Da sauri ya tashi ya yi wanka ya shirya cikin gaggawa ya sauka da luggage ɗin shi ya wuce parking lot. Sai da ya kira Ladu kafin suka wuce zuwa airport don saura mishi mintuna 30 kawai. Suna isa kuwa wajen mintuna 20 ta basu baya. Cikin gaggawa ya zaro envelope ya bashi haɗe da waya. "Wannan ka je asibiti ka ba ma yaran nan wayan nan da envelope ɗin da misalin ƙarfe 10. Kana ɗauko su ka kai su gida su ɗibi abin da za su buƙata. Sannan ka wuce da su Katsina. Ka tabbatar ka kai su." Yana kaiwa ne ya mishi luggage ɗin shi dan saura mintuna 10 flight ɗin shi ya ɗaga zuwa Jordan. Yana wucewa Haladu ya wuce ya koma mota ya ijiye saƙon a gefe. Yana isa gida gari har ya washe sosai. Komawa ɗakin ma'aikata ya kwanta sai wajen ƙarfe 8 ya farka don da sabo ya saba duk tashin da zai yi da wuri sai sun yi latti. Yana fita gaban school bus kuwa babu kowa, duk basu fito ba. Sai bayan 8:30 suka fara fitowa ɗaya bayan ɗaya. Suna shiga cikin bus ɗin sai suna gama shigewa ya ja ya zuwa makaranta. Sai da ya sauke su duka lokacin wajen ƙarfe 9:30, ganin babu inda ya koma gida 10 za ta gifta kafin ya wuce asibiti ya sa wuce can direct. Bai ma kai ga ƙarasawa ba ya tuna da saƙon da Muhammad ya bashi na yaran ba da ya manta a cikin ɗayar motar da ya kai su. Ganin babu lokaci ya sa yanke shawarar idan ya kai su gida sai ya basu, daga nan sai su wuce Katsina. Yana isa asibiti ya nemi ɗakin su kafin ya yi salama ya shiga. A zaune ya tadda su gaba ɗayan su, gaishe su Salima ta yi kafin ya musu ya jiki. Ya taimaka musu da 'yan kayayyaki da Muhammad ya saya musu suka fito. Har cikin bus ɗin suka shige kafin suka kama hanyar gida. Babu abin da gaban Salima ke yi sai faɗuwa. A yanzu kam ta tabbatar da cewa mutanen gidan nan ba sa ƙaunar su, ba ƙaunar su suke ba a doron ƙasa. Hatta hanyar gidan ba ta ƙaunar zuwa. Da yadda za ta tana da yadda za ta yi da ce za ta ce wahalar da ya wuce da su Katsina kawai, sai dai ba ta da wannan damar don taimakon su za a yi, dole ta yi haƙuri. Suna cikin tafiya misalin ƙarfe 10:30 a kan hanyar expressway ɗin wayar wankin Haladu ta doka ƙara. Cikin azama ya tura hannunsa cikin aljihu, ganin sunan Hajiya Babba ya sa ya yi saurin ɗaga ya ce, "Barka da safiya, Hajiya." Bata tsaya jin gaisuwar ba ta ce, "Kana ina, Haladu?" "Ina kan hanyar zuwa gida ne Hajiya, na je ɗauko maras lafiya ne a asibiti." Cikin faɗa ta soma magana. "Kai wani irin mahaukaci ne? Na gida bai ƙoshi ba za ka taimaki na waje? Ka zubar da su a nan titin, ka yi maza ka wuce Zaria yanzun nan. Motar Hajiya ta samu matsala akan hanyar Zaria zuwa Kaduna. Kai maza ka je ka ɗauko min tsohuwata daga ita sai direba." Cikin gaggawa ce, "To Hajiya, na kusa ƙarasowa da su yanzu." Bata ƙari ya kai ƙarshe ba ta ɗauka mai tsawa. "Don ubanka ni kake ma aiki ko yaran da basu da galihu? Haladu, idan baka zubar da yaran nan akan hanya ba, ka wuce hanyar Zaria ba, aka gama aiki, ka gama aiki har abada." Yana ajiye wayan ya juyo ya kalli Salima da suka yi tsuru-tsuru ya ce, "Ku sauka, zan je Zaria Road. Zan dawo nan da awa 1, zan yi ƙoƙari na yi sauri na dawo." Yadda duk ya burkice sa su ma suka burkice suka fito daga motar. Ko kayansu ba su samu damar ɗauka ba. Suka tsaya bakin titi har ya wuce maganin su.
Samun ɗan dankali kan titin suka yi, suka zauna suka rungume juna, motoci na wucewa bayan ɗaya bayan ɗaya. Sai da suka shafe awa 2 a zaune har Salim ya yi bacci. Ya farka ya soma kukan yunwa. Hankalinta bai gama tashi ba sai da suka yi zaman awa 5 babu labarin Haladu driver. Kukan bakin ciki ne zuwan mata babu zato babu tsammani. Ganin zaman babu abin da zai tsinana musu yasa ta lallaɓa Salim suka miƙe hanyar expressway ɗin. Doguwar tafiya suka yi cikin su babu abin da ya san inda suka nufa. Ga yunwa da ke cin su, gashi babu kuɗi a jikinsu balle su saya ko da ruwa ne. Samun waje suka yi bakin wani masallaci ke kan titi suka rakuɓe har aka tada sallar zuhur. Suna nan zaune bakin dakalin misalin masallacin mutane suka fara wucewa cikin masallacin. Ganin ana alwala jikin wani famfo yasa suka tsaya mutane suka gama alwala kafin suka ƙarasa bakin famfon. Da kanta ta taimaka ma Salim ya sha ta hanyar tora mishi ta tara mishi hannunta har ya ƙoshi, ita ma ta sha ta ƙoshi kafin suka matsa gefen titin bakin wata bishiya saboda zafin rana. Tuni Salim ya soma bacci akan jikinta dan daman shi allurar shi basu gama sakin sa ba. Tagumi ta doka dan at this point ta bar ma Allah komai, dan yanzu kam ta tabbatar rayuwarsu ta gama lalacewa. Babu wani sauran taimako da za su samu sai dai ta Allah kuma. UAE. Don ranar Amara bata samu baccin kirki ba dalilin abin da ya faru tsakanin General ɗin nata. Gashi washe gari Monday, tana son fita da wuri don yanzu ayyuka suna mata yawa sosai a office. Duk an kawo sabbin interns, su ma ita ke training ɗinsu don ita ta daɗe sosai a asibitin headquarters ɗin. Karfe 4 daidai ta miƙe tsaf ta koma ɗakin. Buɗe ƙofar ta yi kamar ba za ta yi ba. Ganin shi baje kamar yadda ta bar shi yasa ta yi saurin shigewa cikin ɗakin. Wuf ta shige cikin toilet ɗin, shaf shaf ta yi wanka ta zura hijab ɗinta ta fito. A nan yashi ta ga towel ɗinta da hijab ɗinta, wani irin kunya da takaici ne ya zo mata. Da hanzari ta tako ta kwashe su. Sauke idanunta ta yi akan fuskansa da ke da annuri, ta baki ta ce, "Ba laifi, yana da kyau. Sai dai halayenka ne sai a slow." Ganin alamun kamar zai farka yasa ta ba ma ƙafarta iska gudun kar ya tashi, kar ya koma gama mata ko ya goga mata magana. Dan ya yaɓa maka magana duk da a fuska kamar ba zai yi ba. Tana komawa ɗaki ta yi skincare ɗinta, ta fidda kayan da za ta saka ta ijiye a gefe. Jin alamun yunwa na nukurkusa ta yasa ta wuce kicin ta haɗa tea mai kauri. Kwanciya ta ɗanyi na awanni kafin ta miƙe, 7 bai gama cika ba ma ta shirya cikin ɗan abayarta blue mai igiya, ta yi mata kyau sosai don ta kama ta sosai, shape ɗinta ya fito. Takalmin Vinci blue ta saka, sai da ta ɗan goga alcohol kaɗan da lip gloss kaɗan wadda ya shining cute reddish pink lips ɗinta. Jakanta ta janyo da wayanta ta fice abinta. Sadarar kuwa sai wajen ƙarfe 8 ya tashi don bacci ne mai ɗan banzan daɗi ya fizge sa. Wanka ya yi, ya shirya cikin kakinsa wanda ke ƙara mishi kyau da ƙwarjini, ya fece jikinsa da turare masu sanyin ƙamshi. Fuskan shi fa yau wani irin annuri ne ƙunshe a kyakkyawan fuskansa. Tun da ya soma shirya yanayin jiya ya soma dawo mishi tsakiya. Tsaki kawai ya yi don baya son tunawa, yanzu sai raini ya shiga tsakaninsu wanda shi kuma baya fatan haka. Briefcase ɗin shi ya ɗauka da wayansa ya fice daga ɗakin. Gaban motar shi da M5 ya parking ya tsaya ya shiga, babu ɓata lokaci suka wuce headquarters. Tunda suka iso bayan M5 ya parking sai da ya ɗauko mintuna sosai kafin ya sanyo ƙafafunsa ya fito daga cikin army green Lamborghini ɗinsa. Lokacin wajen ƙarfe 11 saura da 'yan mintuna. Fitowa ya cikin isa da ƙasaita ya fara takawa har gaban wajen entrance. Ɗago idon shi ya yi ƙarfi sauka a kanta, tana sanye da abayan ɗazu ta bashi baya. Duk da bai ga fuskanta ba amma ya gama fuskantar ita ce daga baya da ta ɗan juya masa. Kayan nata yanda akwai maɗauri da bayan rigan ya sanya shape ɗinta na ass ɗinta ya fito sosai. Kau da kanshi kawai yayi ya wuce kamar bai ganta ba. Tun da ya shigo kamar ko da yaushe sara mashi aka dinga yi, masu gulma na yi, masu surutu na yin nasu, dan Larabawa ma ba a bar su a baya ba a wajen tsegumi. Tun da ya shiga ofis ɗin shi ya duƙufa da ayyuka da ke gabansa sosai. Wani sabon al'amari ne ya zo mishi mai wuyar fassarawa. Gaba ɗaya document da evidence na a gabansa wanda bai yi tsammanin samun su cikin sauƙi ba. Wasu abubuwan ma bai yi mamakin ganin su ba. Jingina yayi da bayan shi akan kujera da yake zaune a ofis ɗinsa. Ɗaya bayan ɗaya ya dinga warware duk wani important document. Na farko ya gano akwai mai hannu a cikin Secret Empire ɗin da yake bincike a kansu a cikin manya-manyan ƙasar, wanda ta bayan fage suka yin komai. Na biyu kuma a cikin headquarters ma akwai waɗanda ke zame musu idanu leƙe duk lokacin da aka shirya operation a kansu. Sai da abin mamaki har yanzu babu wanda ya tsinta a cikin manyan wanda za a ce shi ne ke da hannu a cikin wannan ƙungiya. Murmushi kawai yana shafa suman kansa da ta taru sosai, sai sheƙi da laushi take.
Getting there very soon. Bude ƙofa M5 bayan ya sara mishi, ƙaraso gaban sa tare da ije mishi wasu files. Kamewa yayi kafin ya so magana, "New update, sir. Yesterday night we found someone at the airport. Airport officers sun kama shi da wasu ƙwayoyi bayan ya haɗiye su don wucewa da su African country. A cikin passport ɗin shi mun gano ɗan asalin Nigeria ne, sannan kuma visan shi ya nuna zai tsaya a Egypt. A nan ne zai cire drugs ɗin don tafiyar awa 5 zai yi. And drugs ɗin idan ya wuce wannan awannin zai lose memory ɗinsa. Gaba ɗaya don maganin zai narke ne a jikinsa after that hours. So after ya cire su zai wuce har ƙasashen da zai kai su, ciki har da Nigeria. Sai dai a yanda muka tuntuɓi government ɗin Nigeria da officials sun nuna this is the first time aka yi mingling da magungunan. Na yi additional bincike after na airport official, a yanda na gano al'amarin kamar this isn't the first time aka kai irin wannan drugs ɗin Nigeria. Sai dai har yanzu mun kasa gano shi akan suspect ɗin. Don kafin mu gama binciken mu ya gama lose memory ɗinsa, don drugs ɗin ya kai kusan guda 10 a jikinsa, and guda ɗaya kawai aka samu a cikinsa, wanda a yanda likitocin suka yi bayani su masu ta'ammali da shi da ya kamata su sa a shekara. Shiru Ammar ya yi bayan ya gama sauraron M5 sosai cikin hikima, ƙwaƙwalwarsa na son jiyo mishi abubuwa amma ya kasa warwarewa. "Keep a close eye on the suspect. Make an arrangement. I need him here in the headquarters. Everybody might think he is useless. I will try and see if I can get something from him. And make sure you do a background check up on him. For the drug, I want to have a look on it. Ka tabbatar ka karɓa daga wajen official ɗin shi and secure it and don it, don na san yanzu duk yadda aka yi manyan suna da labarin nan an kama ɗaya daga cikinsu, so za su yi duk yadda za su yi don kuɓutar da shi. In fact, I need him now." Shiru M5 ya kafin ya ɗan yi wani tunani, ganin shiru babu inda zai kai sa ya sa shi sa, "I have a request. Why don't we just stood low and wait? We can actually kill two birds with one stone. Kamar yadda kace, tabbas manyan su za su san yadda za su yi su kuɓutar da shi. Idan ma shi suspect ɗin is useless to them, za su yi duk yadda za su yi wajen kawar da shi gudun tonon asirin su, duk da ya lose memory sa. And after that akwai drug ɗin, shi ma ba za su so ya shigo hannu ba, don sun san dole za a yi bincike akan drug ɗin kuma za a gano inda suke kaiwa, da za a yi tracing ɗin legal drug ɗin da ayyukan da suke yi da shi." That's a good idea. Good job, M5. Now let's stood up low for now. "Okay, sir." Juya M5 zai fita, can kuma ya dawo. "Sir, maganar private training for new freshers da za a yi next week, komai is ready. Sannan I'm preparing komai har medicals da staffs. I believe kai ne zaka leading yan training ɗin ma. Yes, keep me updated on that also." Ya faɗa bayan ya janyo wayan shi da ke ruri. Bayan ficewar M5 komai ya ci kurkuɗe mishi yayi, ganin kan shi ya soma ɗaukan zafi sa ya ije komai ya koma kujeran baki da ke cikin tafkeken ofis ɗin nasa. Wayan shi ya zaro ya soma kiran amman shi. Gaisawa suka yi, tambayi lafiyan yaran. "Ammar, wannan yaran abokin nakan akwai shiga rai. Ina ma a ce jikokina ne. Da zan ji daɗi sosai. Sun ɗebe min kewa son." Ya iya cewa kafin su yi har hirar kaɗan suka yi salama ya kashe wayansa. Wannan ranar aiki ya sha sosai. Ya sallah kawai yake fitar da shi daga ofis ɗin. Ko abinci bai samu ya saka a cikinsa ba, sai coffee kawai da M5 ke kawo mashi. Yanzu private training ɗin da za su yi ne a gaban shi, ya soma planning for freshers. Duk da yanzu shi matsayin shi babba ne, hakan bai hana shi zama lead ɗin training ɗin ba. Bayan wannan kuma yana saka ran cimma ƙudurinsa akan wannan ƙungiya ta Empire, wanda yana ji a cikin shi komai ya soma falling into places. Burin shi ya kusa cika sosai, don ba ƙaramin saving life zai yi ba idan ya kawo ƙarshen su. Ƙarfe 4:30 daidai ta fito ita kaɗai da handbag ɗinta a tsakale a hannunta. Wucewa ta yi gaban motar da ta yi requesting ta shige, driver ya ja. Kwantar da kanta ta yi a jikin bayan kujerar motar da take zaune ta taxi ɗin. Yau ta sha aiki sosai, ga ciwon kai da ke damunta sosai. Tana planning zuwa second report ɗinta school. Don after wani report da ya rage mata ta gama gaba ɗaya ta huta ma. Yanzu kam ta haƙura ta rage kawai da abin da ke gabanta tare ma ƙannenta fatan kariya daga Allah. Daddy ko tuni ya daina tura mata allowance gaba ɗaya, da ɗan kuɗin da take samu na aikin da take a headquarter take samun biyan buƙatunta. Yanzu gaba ɗaya komai bai wuce mata watanni 8 ba ta gama aiki a headquarters. Yanzu abin da ya fi damunta shine katin ƙasa da ta yi applying, tunda suka je office ɗin application na katin ƙasar ba a neme ta ba. Idan ko irin haka ta kasance yakan zamo kamar ba a yi approving ba ne. Gashi almost 5 months shiru babu bayani. Gashi an ce suna zuwa unexpected visit. Cikin watanni kuwa babu wanda ya zo. Ita hakan ma ya fi mata don ba ta sa abin da zai kawo kusancin ita da oga kwata-kwata. Tana cikin wannan tunanin motar direba ta tsaya. Dagowa ta da rinannun idanuwanta ta kalli direba cikin harshen Larabci.
Larabcinta da bai gama zama ba ta yi tambayi lafiyarsa ƙalau kuwa. Nan ya mata bayanin ai motar ne ya ɗan samu matsala, tana buƙatar service. Haƙuri ya bata ba tare da ya karɓa kuɗin shi ba. Don idan hakan ta faru, kamfani ba sa karɓan kuɗin duk customer da suka ɗauka. Fitowa ce daga motar, duk ta matsu ta fice gida. Tamfiyar take gashi tana tsoron jinta jikinta ya ɓaci don irin cimar da ta samu lafiyayya a nan Dubai ke sa ta rushing sosai. Duban wayanta ta yi, ganin battery is very low ya sa ta yi saurin shiga app ɗin hiring taxi. Da ƙyar ta samu ta yi capturing mota ɗaya, wanda mota ma is very far from inda take. Tana nan tsaye motoci ke ta gifta, a nan tsaye ta dinga monitoring motar da ta yi requesting tana zuwa. Tsoron ta ɗaya kar wayan ta ya mutu. Bata gama tunani ba kuwa wayan ta yi ɗuf. Inna lillahi ta furta. Fuskanta kamar za ta yi kuka ta taɓe. Wayyo Allah na, ya zan yi? Ganin babu sarki sai Allah sa ta yanke shawarar ta tsaida duk motar da ta gitta don neman rigan don raman ragin hanya. Tana nan tsaye motar sa Janar ya taho da speed. M5 ne so maganta don shi ke driver, oga ko yana baya a hikince. Ya lumshe idanu, M5 ne ya gyara mana sa ga madam na waving. Buɗe idanuwan shi don jin wace ce madam ɗin M5 ke magana. Hango ta yi da ɗan da kayan ɗazun dai. Ta ɗan dingile kafa tana ƙoƙarin waving. Ganin motar gaban su na ƙoƙarin tsayawa gaban ta ya sa shi mai da idon shi ce, "Stop the car." Jin haka ya sa M5 saurin shan gaban motar that looks familiar, sai dai ba a gani wadda ke ciki don ko ina is tinted very black. Yana tsaya gaban ta soke glass ɗin, tana ganin shi kuwa ta gane waye. Ja ta da baya ta yi shiru kamar ruwa ya ci ta. Sauke glass ɗin side ɗin shi ya ce, "Ba na son ana wasting time ɗina, okay?" Tana jin haka ta san me yake nufi, da sauri ta zagaya ta gaba za ta shiga. M5 ya saurin buɗe mata baya gefensa. Kamar ba za ta shiga ba kuwa, tuna da kalaman shi ya sa ta sanya kafafunta ta shige haɗe da ɗaura jakanta akan kafanta. Wani irin sanyin kamshin daɗi ya doki hancinta mai ni'ima. Sauke ijiyar zuciya ta yi kawai can ƙasan makoshi ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Good day, sir." Kallon ta yi ta wutsiyar idanu ce, "Mhm." Mamaki ke bata sai dai idan da sabo ta saba da iza irin tashi. An gaishe ka amma amsawa ta zame maka matsala. Tsaki ta yi can ƙasan makoshi. Jan motar M5 ya yi suka wuce babban titin da zai sada su da gida. Tun da ya lumshe idanuwansa bai sake waigo ta ba. Sai dai abubuwa da dama suna yawo a cikin zuciyarsa. Bude idon shi da suka ɗan yi jayi. Jijiyoyin kansu duk sun tashi, ya juya ya kalli gefenta. Murna can ƙasa ƙasa kamar baya son magana ce, "Kar ki sake fesa turare kamar wannan ki fita." Jiyewa ta ta zuba mishi manyan idanuwanta da ke kashe mashi jiki wadda bai yi la'akari da suna mishi hakan ba. Yar harara ya watsa mata kafin ya kalle ta daga tsakiyar kanta har zuwa kafafunta da ke cikin abayar. A hannu ɗaya ya sa ya fusgo ta jikin shi wadda ya sanya ta yin ƙara, "Wash hannuna." Damƙe waist ɗinta ya yi sosai. Ya sake matso ta jikinsa. Still muryar shi can ƙasa ya ce, "And this dress also. Idan ba a cikin gida zaki saka ba, this should be the last time da zaki saka irin dress haka ki fita. Surar jikinki a bayyane. Yanzu idan a gaban iyayenki ke zaki hakan?" Ƙwalo idanu ta yi ta zuba mishi, hawaye yana saukowa kan fuskarta. Wani irin zafi da haushinsa take ji at this time. Cikin zafi da tsiwa ta ɗago ta kalle shi, "Idan har ana yin dressing ɗin, ai jikina ne and I'm adult. Sannan iyayena kuma sun bani tarbiyya daidai gwargwado kafin ƙasa ta rufe musu ido. So ko suna raye ko sun mutu, zan yi ƙoƙarin ƙara mutunci na." Yadda take magana tana tura mishi baki da yadda take yin tsiwa sai ya sha'afa da kallonta. Bai ma jin me take cewa ba sai da ta tsaya cak da magana ya rankwafo da bakin shi sai numfashin su na gaurayewa ya ce, "Repeat." Sai ta yi tare da rintsa idanuwanta. Tana jin ƙamshin mint gum ɗin da ke bakinsa. Ga ƙamshin da ke addabarta sosai. "I said repeat what you said." Cikin tsoron sa don kar ya goga mata sabuwa ta buɗe an cute oval lip ɗinta ta soma repeating. Cikin zafin nama ya cafke lips ɗin nata da ke tempting ɗinsa. Sanyin leɓɓan shi ne ya ankare ta da abin da ke shirin faruwa. Sakalo hannayen shi a kwankwasanta. Duka ya kwantar da ita. Gasping breath ɗin shi tare da cije lower lip ɗinta sosai da ya sanya ta yin ƙara. Kaɗan hawaye yana bulbulo mata. Lumshe idanu ya jin alamun parking da M5 ya sauri ture ta gefe ya ce, "Next idan na yi magana ke gangancin maida min, sai na miki abin da ya fi haka ma." Yana kaiwa nan ya fice abin shi kamar ba shi abin da ita kuwa sai da ta goge hannayenta tare da shafa lip ɗinta da ya ciza mata. Gaskiya mutumin nan mugu ne. Haka kawai me na masa? Ankar ta faɗa gudun kar ya ji ta don ya jingina da ƙofar suna magana da M5. Fitowa ta yi salin alin ta wuce cikin apartment ɗin, tana zuwa gaban ƙofar ta tsaya jiran shi. Sai da ɗauka kusan mintuna 20 kafin ya ƙaraso. Ganin ta a tsaye ya sa shi cewa, "23236." Jin haka ta gane me yake nufi, da sauri ta danna, bata tsaya wata wata ba ta wuce ciki. Bin bayan ta da kallo har ya wuce ɗakin shi ma.
Yana shiga kuwa ya soma tuɓe kayan nashin, ya wuce bathroom lokacin ƙarfe 6:40. Sai da ya ɗauka kusan awa yana wanke wanke yana wanke wanken shi kafin ya fito da towel a ƙugunsa. A tsaye ya hango ta bakin ƙofa, hannunta riƙe da pink leda da bai san ta menene ba. Tana kallon gefe, daman ta shigo ne ya fi sau uku don tabbatar da baya cikin toilet ɗin, don a matse take sosai. Wucewa ya gaban dresser ya soma 'yan feshe-feshensa ba tare da ya kalli inda take ba. Ita kuwa ba ta yi gangancin kallon side ɗin shi ba, don ba ta buƙatar ganin surar jikin shi a haka babu kaya. Sadaf sadaf kamar munafuka ta wuce cikin toilet ɗin tare da nan lock ta soma tuɓe kayanta. Sai da ta yi wanka ta samu relief, canza pad ta yi, sannan ta mai da kayanta, ta gyara mishi toilet ɗin ta fito. Lokacin da ta fito yana kan sallah ya idar yana azkar. Giftawa ta yi ta gefen shi ta fice zuwa falo, kayan jikinta ta sauya zuwa dogon riga 'yar Morocco, ta can iska ta wuce kicin. To masu saurare, zan dakata a nan. Kar ku manta ku yi subscribing kuma like mu page na gaba.